Shugaba Zelensky na Ukraine ya ce hare-haren Rasha sun yi kaca-kaca da birnin Bakhmut, inda ya ce ƙonannun wurare ne kawai suka yi saura. Dakarun Rasha sun shafe watanni suna ƙoƙarin ƙwace iko da birnin wanda yake a yankin Donbass.
Я дякую всім нашим героям, усім солдатам, командирам, які
Mr. Zelensky ɗin kenan yake godiya ga gwarazan sojojin ƙasarsa da kwamandoji waɗanda ke ci gaba da fafatawa a fagen daga. Mr. Zelensky ɗin ya alakanta halin da sojojin da ke bakin daga suke a matsayin wani hali na wahala, sai dai ya ce duk da haka dakarun Ukraine sun yi wa na Rasha ɓanna. An tsaurara tsaro matuƙa a babban birnin Bangladesh gabanin gangamin siyasar da jam'iyyar ta adawa ta BNP ta shirya a yau. Wasu daga cikin 'yan gwagwarmayar jam'iyyar sun ce akwai yiwuwar mutum miliyan 1 su je gangamin. Magoya bayan jam'iyya mai mulki ta ƙasar na ta toshe manyan hanyoyin birnin Dhaka, inda suke zargin 'yan adawa da kare dokokin ƙasar. Tun a ranar Alhamis 'yan sanda suka kama wasu jagororin jam'iyyar ta adawa a ƙasar. Haka kuma tuni aka tura 'yan sanda zuwa babban filin wasa da ake buga wasan kurket, wanda a nan ne 'yan adawan za su yi taron nasu.
Earlier this week, police fired tear gas and water cannon into an opposition crowd.
Wakilin BBC ya ce a farkon makon nan 'yan sanda sun harba hayaki mai sa hawaye da kuma fesa ruwan zafi kan taron 'yan adawa, inda har mutum guda ya rasu, gwamnati kuma suka samu raunuka. To kuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Gwamnatin Australia ta saka takunkumai kan wasu Iraniyawa uku da kuma kamfani ɗaya na ƙasar ta Iran kan zarginsa da samar da jirage marasa matuƙa ga Rasha. Haka kuma ministan harkokin waje na Australia Penny Wong ya lissafo irin jerin matakan da ƙasar za ta ɗauka kan jami'an Hizba na Iran ɗin da kuma wasu mutum shida waɗanda ake zargi suna da hannu wajen amfani da ƙarfi domin murƙushe masu zanga-zanga. Haka kuma akwai wasu Rashawa bakwai waɗanda ƙasar ta saka wa takunkumi, inda ake zargi suna da hannu a yunkurin da aka yi na kashe shugaban 'yan adawa na ƙasar Alexei Navalny. Sabuwar shugaban ƙasa a Peru Dina Boluarte ta ce a shirye take ta tattauna kan batun gudanar da zaɓe cikin gaggawa a ƙasar bayan hamɓarar da gwamnatin wanda ta gada a ranar Laraba. A daidai lokacin da jama'a ke ci gaba da zanga-zanga kan titunan ƙasar inda suke buƙata a gudanar da zaɓe, shugaban ta yi kira da akai zuciya nesa kan yunkurin tsohon shugaba Pedro Castillo na rushe majalisar ƙasar da ƙoƙarin mulkar ƙasar gaba gadi. A yau Asabar ake sa ran shugaba Boluarte za ta kafa gwamnati, sai dai ta ce ba wannan ba ne lokacin da ya kamata a yi garan bawul ga kundin tsarin mulki. Sai dai a wani ɓangaren kuma ƙasar ta Peru ta aika wa jakadan Mexico da takardar sammaci domin koka masa kan yunkurin da aka yi na ba wa Mr. Castillo mafaka. To ƙarshen labaran duniya kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotanni, inda za mu haro daga Amurka. Amurka na bayyana damuwarta kan dangantakar da ke karuwa tsakanin Rasha da Iran, kuma ta ce wannan na iya zama barazana ga tsaron duniya. Tun farko shugaba Biden ya ce Iran na ta tura jirage marasa matuƙa domin Rasha ta yi amfani da su a mamayar da take yi wa Ukraine. Sai dai jami'ai na cewa Iran ta fara amfana da tallafin da take ba Rashar, kamar yadda za ku ji a cikin rahoton da Sani Aliyu haɗa mana.
Ƙasar Iran ta yarda cewa ta ba Rasha jirage marasa matuƙi, sai dai ta ce tun gabanin a fara yaƙin Ukraine ta miƙa su. Amma jami'an gwamnatin Amurka na ganin Rasha na taimakawa Iran ta hanyar horar da matuƙa jiragen yaƙin ƙasar domin su iya tuka ɗaya daga cikin jiragen yaƙin Rasha masu na'urori na zamani. Sai dai gwamnatin Mr. Biden ta ce ba ta da wata hujja cewa Rasha na taimakawa Iran kan shirinta na samar da makamashin nukiliya. Amma jami'an gwamnatin na cewa ƙarfafa dangantaka da ƙasashen biyu ke yi na iya sa su kulla wata yarjejeniyar tsaro tsakanin su. Sun kuma ce wannan na iya zama barazana ga shirin samar da tsaron Ukraine da yankin Gabas ta Tsakiya. Wannan ne yasa mai ba shugaban Amurka shawara kan batutuwan tsaro John Kirby ya buƙaci Iran ta sauya alƙibla kan wannan batun, kuma ya ce Amurka za ta samu hanyar ruguza dukkan abubuwan da suke kullawa.
To a gaida Sani Aliyu da rahoton da ya haɗa mana. Yanzu kuma sai Najeriya, inda wani kwamiti na musamman da shugaban ƙasa ya kafa domin ya gudanar da bincike akan cajin cirewa da ajiyar kuɗi a asusun banki ya yi zargi cewa wasu hukumomi da binciken ya shafa suna ƙoƙarin hana shi yin aikinsa da kuma hana shi ya miƙa wa shugaba Buhari rahotonsa. Kwamitin, wanda aka ɗora masa alhakin binciken cajin kuɗin ajiya da cire kuɗin tun daga shekara ta 2013 zuwa yanzu, ya gano cewa babban bankin ƙasar ya tara fiye da naira tiriliyan 80, amma ya yi zargin cewa ana sama da faɗi da kuɗin. Honorable Muhammad Gudaji Kazaure shine sakataren kwamitin, kuma ya yi wa Ibrahim Isa ƙarin bayani.
Kwamitinmu ya fara gano wata tiriliyan 3.9 na naira. Ya yi yunkurin ya shiga Central Bank domin ya gano Wannan kuɗi da suke account guda uku. I&E window account akwai dala biliyan 171 a shekara ta 2020. Akwai bashi da aka ba bankuna tiriliyan 23.4. Ta ina aka samo su in ba kuɗin a cikin kuɗin ba ne? Akwai bashi da ake ranta wa gwamnati tiriliyan 13. Kuɗin gwamnati ne ake ranta wa gwamnati, domin a ina aka samu tiriliyan 13 in ba waccan naira 100 da banki suke caza ba, suke tura naira 40 ana tara ta kusan shekara 4, 5, 6? So kuɗi ne waɗanda ba a sa su account ɗin gwamnati. Daga private account ake tura su investors account, shikenan sun zama mallakin su.
Ka yi batun nuku-nuku haka da ake muku, ta ina ne?
Shi gwamnan babban banki hankalinsa ya tashi da na fara wannan bincike, sannan shi ma alƙalin alƙalai na ƙasa ya tada hankalinsa sosai. Attorney General, minista na shari'a, shi ma ya tada hankalinsa sosai, kuma yana daga cikin wanda suka yaƙe mu aka rubuta takarda domin a dakatar da wannan bincike.
Ta yaya kuka san su suka yaƙe ku?
Saboda mun ga memo da ya rubuta da kuma abin da SGF ya rubuta zuwa gurin shugaban ƙasa cewar a dakatar da mu, ni dan majalisa ne, bai kamata ina bincike ba. Sannan shi ciyaman na kwamitin agent na federal government ne, yana da interest akan stamp duty, in an gama za a biya shi, so bai ya saba doka ya zama ciyaman.
Tunda shugaban ƙasa ne ya naɗa ku, me zai hana ka je kai masa bayanin halin da ake ciki?
Shugaban ƙasa ya gaya min duk sati in dinga zuwa ina gaya mai abin da ake ciki har zuwa ƙarshen wannan aikin namu. Mun yi kwana 30 na rubuta report, zan je in faɗa wa shugaban ƙasa. Na kirawo protocol a mun booking in ga shugaban ƙasa. Protocol ya ce ba zan ga shugaban ƙasa ba. Ya isa haka.
Tunda aiki kuke yi wa gwamnati, ai akwai ofishin sakataren gwamnati haka da sauran kafofi, me yasa ba za ka bi ta wannan ka isar da sako ba?
Lokacin da shugaban ƙasa ya bamu wannan kwamiti, ya ce kada mu yi aiki da kowa, domin dukka suna nan wannan badakala ta faru ba su yi magani ba, kuma ba su je sun gaya mai ba, kuma ya yi mana gargaɗi ma kada mu yi magana da kowa sai shugaban SS.
To a fahimtar ku, su wane ne kan suke neman su ci gajiyar wannan rufa-rufar da kuke zargin ana yi?
Shi gwamnan babban banki ne da waɗanda yake suka saka shi a wurin, da wasu da yake ba daloli akan farashin gwamnati ake ba su canji, da wasu da suke amfana gwamnatin.
Yanzu da wani sanyi haka da gwiwar ka ta yi?
Babu abin da gwiwa ta ta sanyi, illa ma ina kallon wannan lokaci ne da shugaban ƙasa zai kira ni ya sa in kama CBN gwamna in kulle, sannan wasu da suke mai zagon ƙasa a cikin gwamnatinsa masu manyan mukamai su ma duk in cire su mu bincike su.
Da ka samu ganin shugaban ƙasa, me kware-kwaren rahoton ku ya kunsa?
Rahoton ya nuna mana cewar lallai wannan kuɗi tiriliyan 89 lallai akwai su, kuma wannan kuɗi suna iya biyan bashin ƙasar nan kaf. Sannan rahoton mu ya nuna mana lallai sai an cire gwamnan babban banki, ba zai yiwu ba yana shugabantar Central Bank ko mu binciki Central Bank, ba zai bari ba.
Honorable Muhammad Gudaji Kazaure kenan, shugaban wani kwamitin bincike da shugaban Najeriya ya kafa. To nan gaba a cikin shirye-shiryenmu za ku ji martani daga hukumomin da wannan lamari ya shafa kan wasu daga cikin waɗannan zarge-zarge. To yanzu dai muna kan batun kuɗi a Najeriya, yayin da ya rage ƙasa da wata 2 a kawo ƙarshen amfani da tsaffin kuɗi tare da maye gurbinsu da sabbi. Da alamu wasu mutanen karkara ba su da cikakken masaniya dangane da tsarin, abin da ke nuni da ƙarancin wayar da kai a yankunan karkara na ƙasar. To Ahmad Wakili ya yi mana duba dangane da wannan batu a wani ƙauye da ke jihar Nasarawa, ga kuma rahoton nasa.
A nan ina yankin Karshi Development Area da ke jihar Nasarawa. Na zo ne domin ganin yadda hada-hadar kasuwanci ke tafiya. Ko suna da labari cewa an sauya fasalin kuɗin Najeriya? Da alama al'ummar garin Sabon Karshi ba su da cikakkiyar masaniya dangane da batun sauya fasalin kuɗi. Domin kuwa a nan ne na ga mutane suna hada-hada, ba su ko damu da wa'adin ƙarshen watan Janairu na sabuwar shekara ba, wanda aka sanya domin ƙarƙara amfani da tsaffin naira 200 da 500 da kuma 1,000. Wannan matashi mai sana'ar gwanjo ne na tafi da gidanka a keke napep wanda ke safa da marwa a yankunan karkarar jihar Nasarawa, sannan kuma ba shi da asusun banki. Na kuma tambaye shi ko ya san wani abu dangane da sauya fasalin kuɗin da babban bankin Najeriya ya fito da shi.
Gaskiya ban san za a yi ta ba. Ni magana jinta nake sama sama, har ma ina ganin ma kamar ba da gaske ba, saboda in za a yi canjin kuɗi, to ta ya za a yi canjin kuɗi lokaci guda haka? Mu ba mu san yadda za a yi da ɗan abin da muka ɗan rora muka ɗan ajiye.
Kana da account, wato asusun ajiya na banki?
Gaskiya ba ni da asusun ajiya. To a rana ɗaya nakan samun kamar 2,000, 2,500, 3,000 haka. Duk misali in ka samu ɗan kuɗin ke ina juya su ne kan kasuwanci.
Kusan dukkan jama'an garin kamar wannan matashi ne.
Kifin ɗari. Kifin ɗari, kai, ba na naira 100 ba. Ba na ɗari, ba na ɗari.
Ga wasu malamai dai suna tattaunawa, barin ƙarasa ji. To wai shin yanzu zan tambaye ka, kana da labarin za a yi canjin kuɗi a Najeriya?
Ni gaskiya ban da labarin za a yi canjin kuɗi a Najeriya. Ina jin dai jita jita.
To wai shin ma kana da asusun ajiya na banki?
Ba yana da kuɗi zan kai ajiya banki ba.
In ka gama wannan harkar kasuwanci, ya kake da kuɗinka?
Ina ɓoyewa, wanda ya kamata in je in siyo kifi, wanda zan siyo in siyo, wanda zan biya buƙata dan biya buƙatar da ya kamata. Ina ɓoye shi wani zubin a can cikin matashin kaina, wanda na ga zan dan siyo wani abu ina da shi in siya, ban da shi in haƙura.
Hakikan batun canjin sabon kuɗi dai muna jin shi ne nesa nesa, don bai riga ya zo mana yadda muke so mu jin ba.
Wai shin baka gudun kai asara?
Ka san wanda ya tara kuɗi ne zai ji tsoron ya yi asara. Ni har yanzu ban gama yadda da kan cewa ma za a canja kuɗin nan ba gaskiya.
Malam, barka dai. Ka san za a yi canjin kuɗi?
Ni na gana labari, amma ni har yanzu ni ma ban yarda da cewa za a yi magana canjin kuɗin nan ba.
Kana da asusun banki?
Gaskiya babu banki a garin nan gaba ɗaya ma.
Ahmad Wambai Suleiman ƙwararre ne na harkar kasuwanci a Afirka kuma masanin tattalin arziki ne a Najeriya. Ko me zai ce dangane da sabunta kuɗin Najeriya?
Ya kamata gwamnati ta yi kamfen ta wayar ma mutane su gane menene makasudin canjin wannan kuɗi kuma yaushe za a gama, domin wasu na nan a ƙauyuka ba su sani ba. To idan ba su sani ba, kaga gwamnati ba ta fidda hakkinta akan talakawanta ba, kuma ba bi mataki ko ta National Orientation Agency su yi kamfen, domin ka shiga wasu ƙauyuka ba su san wannan labari ba. Mu ma da muna.